Ya fi Shehu Tijjani ilimi, ya fi Shehu Ibrahim ilimi. To wallahi kai gaskiya, kar ka kare tashi, ya faɗi gaskiya, kuma iyakan gaskiyan kenan, iyakan ilimin shi kenan, shi kenan. Ai kamar yanzu ne mu samu wani hakimi ko wani mai rawani, sai ya fito ya ce ai shi ya fi ice nufe sarauta, kuma ka san shi mai anguwa ne. Me za ka ɗauki maganan shi saboda Allah? Eh, akwai lafiya? To shi kenan, ka tsaya kana jayayya da shi. Ai abin da ya faɗa, ai faɗa a baki daban, aiki daban. To shi kenan, sai ka ƙyale shi. Amma an kaza kana ta ya ce ai ni na fi ice nufe, kuma shi bai wuce mai anguwa ba, sai kai kana ta ƙarya kake yi. To da kai da shi waye mara lafiya? Wallahi in ka ji mutum na zagi Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, ƙyale shi, alfarma ba zai bar shi ba. Amma in ka tsaya kana tanka mashi, wallahi a hakan ne zai zagi Shehu Tijjani. Ba ka ja ma Shehu Tijjani zagi, haka zai zagi Shehu Ibrahim. Su ba su da basira, ba su yi idiraki ba, ba za su taɓa wannan idrakin ba, Allah bai ba su ba. To kai da Allah ya baka, ka gode, ka je ma ka kama ka samu rabonka. Yasa wani sufi yake ce shagala na bizikiri wa gairuna shagalahum bin nukuri. Mun gode ma Allah da ya shagaltar da mu da zikiri, su kuma kishiyoyinmu ya shagaltar da su da zagin mu. Dan Tijaniya mushriki ne, dan Tijaniya dan bid'a ne. A dai lahira mu takaddan mu la ilaha illallah, su takaddan su dan Tijaniya kafiri ne, dan Tijaniya mushriki ne. Da Allah waye zai samu rabo? Ba mu ba? To shikenan, ma yalfizu min qawlin illa ladayhi, me ya ce? To saboda haka mu damu da kanmu. Kuma yau duk inda kaga ana maulidi, in dai ba almajirin Shehu Tijjani ba, almajirin Shehu Ibrahim. Duk inda za ka ga maulidi an yi ma 'yan ɗariƙa wannan shaida. Akwai ma ɗan ɗariƙan da ya ce ni in na mutu, wallahi ko ɗan Tijjaniya na nan, ɗan ɗariƙa ya yi mun sallah, amma banda ɗan Shi'a. Ga ina a midiya ya faɗa, ya ce shi yana cewa ni yan ɗariƙa mushrikai ne. Ina ya ga bidiya? Ina ya ga shirkun? An ce wai suna cin abincin waliman suna suna, ya ce mu ma yan izalan ai muna ci, ya ka mu namu mun canza mata suna ne. Ko ba haka ya faɗa ba? Ya ƙwarai, ya ce in ɗan Shi'a ya zo jana'izar shi Allah ya isa. Wallahi sai da ya faɗi haka. To da Allah wannan ma kawai bai ishe mu shaida ba? Ai dama shaida na ƙwarai, maƙiyin ka ya maka shaida akan abin da kake kai, to shaida ya ƙare. Ba maƙiyan Annabi suka yi ma Annabi shaida ba? Ai maƙiyan Annabi suka yi mashi shaida, suka ce shi aminu ne. Maƙiyan Annabi sallallahu alaihi wasallama su ne suka yi mashi shaida, suka ce shi sadiku ne. To saboda haka wallahi yan uwa, mu saki jayayya, mu saki abu, mu dai kama, wallahi mu kama istighfari, salati, la ilaha illallah, mu gyara zuciyarmu, mu gyara harshenmu, kuma Allah ya gyara mana zamaninmu. Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mun dace, Allah ya yafe mana, da ba mu albarkan Annabi. Duk damuwanmu albarkan wannan zama Allah ya yaye, duk bukatunmu albarkan wannan zama Allah ya biya, ba su suka da ake bin mu Allah ya sauke mana, wanda suka zo daga nesa Allah ya kai mai da kowa gida lafiya, Allah ya maimaita mana. Sai Malam Abubakar, Allah ya kara mashi lafiya, ya ɗan yi zazzaɓi kwanakin baya, Allah ya kara mashi lafiya, Allah ya kawo sauƙi, da dukkan wanda bai da lafiya Allah ya ba da lafiya. Sauran gurare da za mu zauna maulidi nan gaba, musamman maulidin Shehu Suleimanu Jakada da za mu zauna ranar Lahadi, Allah ya kai mu lafiya kuma ya ba mu ikon zuwa. In son samu ne, duk inda ake maulidi ka je, amma in ka je maulidin Annabi sau ɗaya, to ka sauke farali, ka sauke farali. Amma ka sauke farali, in baka sake zuwa ba, to ka ci tuwo ba miya. Ka sauke farali, in ka ƙara cin zuwa kuma ka ci tuwo da miya amma ba nama. To saboda karkace a ni na je maulidin nan, wannan ya ishe ni. Shi ma Malam Abubakar din ba wannan kaɗai zai tsaya ba. To kai ma kar ka tsaya ana mene, ko ina ana dacewa, amma baka san ina zaka dace ba.